Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga al'ummar jihar Kano bisa rasuwar babban limamin masallacin Fage. Gwamnatin jihar Sokoto ta kafa wani kwamiti a jihar wanda zai yi aikin duba gwanjon kayan da tsohuwar gwamnatin jihar ta yi. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta marawa Abdulaziz Yari baya a matsayin shugaban Majalisar Dattawa ta 10. Wani jami'in tsaron soji ya rasa ransa a yayin da ya zo tsallaka titin jirgin ƙasa a jihar Legas. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 20 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidaita 9 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyarsa bisa rasuwar fitaccen malami mai wa'azi a jihar Kano kuma tsohon wazirin Kano Sheikh Nasir Muhammad Nasir, wanda ya rasu yana da shekaru 87. Shugaban ƙasar ya miƙa saƙon ta'aziyyar ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaransa Abiodun Oladunje. Sanarwar ta ce rasuwar malamin babban rashi ne a ƙasa baki ɗaya sakamakon gudunmawar da yake bayarwa domin kyautata rayuwar al'umma. Bola Tinubu ya ce za a daɗe ana kewar malamin bisa yadda yake sadaukar da rayuwarsa wajen neman ilimi da amfani da shi da kuma wa'azantar da al'umma. Shugaban ya ƙara da cewa ba iya jihar Kano ne kaɗai aka yi rashin ba, ƙasa baki ɗaya ne ta yi rashin malamin wanda baya gajiyawa wajen faɗin gaskiya. Shugaban ya kuma yi addu'ar neman gafara ga mamacin tare da miƙa saƙon ta'aziyarsa ga 'yan uwa, iyalai da dukkanin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya kafa wani kwamiti mai ɗauke da mutane 19 domin sake duba gwanjon kayan gwamnati da tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta yi ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa ya fitar a ranar Alhamis. Gwamnan ya kafa kwamitin ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jilani Kalgo da kuma Mustapha Alƙali Sakatare. Gwamnan ya bayyana cewa kwamitin zai gudanar da duba dukkan gwanjon kayan gwamnatin jihar wanda tsohuwar gwamnatin ta jihar ta yi ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin waɗanda za su gudanar da aikin sun haɗa da Kanal Garba Moyi, Honorable Isa Sadiq Atida da kuma Dalhatu Sidi Mamman, Alhaji Harande Mahi da Honorable Nasir Shehu Bodinga, Alhaji Mu'azu Sulaiman, Alhaji Sunusi Ɗanfulani, Alhaji Ibrahim Hassan, Alhaji Isa Mai Shinkafa, Alhaji Nasir Manzo da Abubakar Salami. Sauran kuma su ne wakili daga ma'aikatar ayyuka da ƙananan hukumomi a jihar da wakilin hukumar Safayo ta jihar da wakilin rundunar 'yan sandan jihar da kuma wakilin rundunar tsaro ta DSS da kuma jami'in hukumar kare fararen hula. Sabuwar gwamnatin jihar tana zargin tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal da yi wa kansa gwanjon motocin alfarma da kuma yi wa kwamishinonin da kantomomin ƙananan hukumomi 23 gwanjon motocin waɗanda suka kasance mallakin gwamnatin jihar ne. A nan ma gwamnan jihar Filato ya dakatar da sabbin ma'aikata da tsohuwar gwamnatin jihar ta ɗauka tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2022 da ta gabata. Daraktan yaɗa labaran gwamnan ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Gwamnan ya sauke dukkan naɗe-naɗen ne daga na gwamnatin Lalong ta yi waɗanda ya ce an yi su ba bisa doka ba matakin da ba bisa matakin da ya kamata ba. Gwamnan ya kuma umarci dukkan ma'aikatan da sauran waɗanda tsohon gwamnan jihar ya naɗa a matsayin manyan sakatarori daga watan Janairun 2023 Su koma asalin muƙamansu na baya. Sanarwar ta bayyana cewa duk wani ma'aikacin da aka ɗauka aiki tun daga ranar 1 ga watan Oktoban 2023 zuwa shekarar 2023 an dakatar da shi daga bakin aiki sai gwamnatin ta ƙara nazari kan hanyar da aka bi wajen ɗaukar sa. Sanarwar ta ce dukkan waɗanda suka ajiye aiki har kawo yanzu ba su bar ofis ba saboda ƙara musu wa'adi ko kuma ba su aikin wucin gadi su gaggauta miƙa kayan aiki da ke hannunsu kuma su bar aiki nan take. Sannan duk ma'aikatan da lokacin ritayar su yayi ba su rubuta takardar ajiye aiki ba, to su fara shirin tun daga wannan lokaci su rubuta wasiƙar barin aiki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku turo mana da sakonnin tambayoyin ku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Benue ya nuna rashin jin daɗinsa a kan ƙwace kayayyakin da aka yi a gidan gwamnatin jihar Benue da ke jihar. Jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnan ya bayyana cewa gwamnatin Samuel Ortom ta dakatar da ta gabata ta kwashe kayayyaki har ta kai ga an bar shi babu mota a ofis. Sabon gwamnan ya ce babu wani abu da ya tarar daga kayayyakin gwamnati sai dai bashin naira biliyan 187.56 da kuma haƙƙoƙin ma'aikatan jihar. A yayin jawabin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan da ya fitar, ya ce Ortom ya bar bashin albashin ma'aikata da fansho waɗanda suka yi ritaya. Sakataren ya ƙara cewa tsohuwar gwamnatin ta tafka sata a gidan gwamnatin har ta kai ga sabon gwamna bai tarar da mota ba ko guda ɗaya a cikin gidan gwamnatin. Sanarwar ta ce a ziyarar da gwamnan ya kai hukumomi da cibiyoyin gwamnati ya gano mafi muni ɓarnar da aka tafka a tarihin gwamnatin jihar. Gwamnan ya ce tsohon gwamnan ta bar asusun gwamnati babu komai sannan ta karya tattalin arzikin al'ummar jihar. Sabon gwamnan ya ƙara da cewa ya kamata Ortom ya fito ya nemi afuwa kan albashin da fanshon ma'aikata da ya biya da bai biya ba na tsawon watanni a zamanin mulkinsa. Sannan ya ce ma'aikatan ƙananan hukumomi suna bin albashin watanni 10, sannan rabon da a biya su fansho tun daga shekarar 2021 da ta gabata. A nan kuma gamayyar ƙungiyar fastoci da limaman mabiya addinin Kirista CON ta amince da zaɓin Abdulaziz Yari a matsayin shugaban majalisar dattawa ta 10. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a wani babban taron ta da ta gudanar a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja. A yayin taron, ƙungiyar ta bayyana cewa Abdulaziz Yari na Abdulaziz Yari na da ƙwarewar zama shugaban majalisar ta dattawa. Shugaba a cocin Celestial, Blessing Fashola, ya bayyana cewa bai kamata a zaɓi Kirista a matsayin wanda zai ɗare kujerar shugabancin majalisar ba. Ya ce majalisar ne ya kamata ta yi magana guda ɗaya wadda za ta haɗa kan mutanen ƙasa domin kaucewa duk wani abu da zai kawo rikicin addini da ƙabilanci da kuma bambanci, dole a gujewa faruwarsa. Ƙungiyar ta ce bayan duba na tsanaki da ta yi a kan dukkan 'yan takarar majalisar ba tare da duba bambanci ba ko addini, ta amince da zaɓin Yari wanda duk ya fi sauran cancanta da ya shugabanci majalisar. Blessing ya ƙara da cewa ƙungiyar su ba ta siyasa ba ce, amma ba ta goyon bayan zaɓar Kirista a matsayin shugaban majalisar sakamakon babu Kirista daga cikinsu da ya kai Yari cancanta. Shugaban ya ce ƙwarewar Yari ya nuna dacewar ya zama shugaban majalisar wanda yake da tunanin kawo ci gaba mai ɗorewa a ƙasa tare da magance matsalar a inda aka samu bambance-bambance. Wasu majiyoyi sun ce Fashola ya bayyana cewa Arewa maso yammaci ya fi kamata a ba ta damar da ta shugabanci majalisar dattawa ta 10 a lokacin da ake shirin rantsar da ita. Wani jami'in soja ya rasa ransa a yayin da wani jirgin ƙasa mai ɗauke da fasinjoji ya kaɗe shi a yankin PWD da ke Ikeja a jihar Legas. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba bayan jirgin ƙasan ya baro garin Ibadan kan hanyar sa ta zuwa Iddo da ke jihar Legas a lokacin da sojin yake ƙoƙarin tsallaka titin jirgin ƙasan akan babur. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa lamarin ya faru ne da yammacin ranar Laraba. Kafin mutuwarsa, sojan wanda ake kira da Sajan yana aiki ne da rundunar Brigade ta 9 da ke Ikeja a jihar Legas. Wani jami'in soji da ya nemi a sakaya sunansa ya ce tuni mahukuntan rundunar soji suka aike da aka ɗauko gawarsa aka kai ɗakin ajiye gawarwaki da ke asibitin Yaba a Legas. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar sashi na 81 a hukumar sojin Najeriya mai kula da shiyoyin Legas da Ogun, Laftanar Kanal Olabisi Olekan Ayeni, bai ce komai ba akan kiran da aka yi masa. Jami'in sojin na zuwa wannan hakan na zuwa ne kaɗe jami'in sojin na zuwa ne watanni 3 bayan wani jirgin ƙasa da yake ɗauke da mutane da ma'aikatan gwamnatin jihar ta Legas da iyalansu a daidai wurin da sojin ya gamu da ajalinsa, wanda hakan ya haddasa mutuwar mutane shida yayin da wasu kusan 80 suka samu raunuka sanadin haɗarin wanda ya auku a safiyar ranar 9 ga watan Maris ɗin 2023. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin da Matashiya TV. A madadin Etan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad ta sada da kuma Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.